بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه العاملين الواقعيين ومن عمل عملهم واقتفى أثرهم إلى يومنا هذا، وإلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. Jama'a masu sauraron wannan shiri mai albarka daga wannan gidan rediyo mai albarka, ine mana sallama ta musulunci. Ina cewa da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da nake so zan yi magana a kansa yau shine daraja da kuma girma na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tun da farkon farawa, kafin tafiyar ta yi nisa, ina son in tuna mana da cewa su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutane ne da ba a taɓa samun mutane masu daraja a wajen Allah irinsu ba. Kuma duniya gaba ɗaya a zamaninsu babu wani mutum mai hankali wanda ya amfani da hankalinsa irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum ya ga gaskiya ya karɓe ta, ya yadda da ita, wannan ba aikin ƙananan mutane ba ne, aiki ne na jajirtattu waɗanda dama zaman jiran gaskiyar suke yi, kuma ido a buɗe suke neman ina daidai yake domin su aikata shi. Saboda haka zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da ƙwarzaba da kuma haddaba da ƙiyayya da munƙi da aka nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sahabbai suka ce mun ji mun gani, mun yadda da kai ne manzon Allah, kuma duk abin da ka zo da shi za mu aikata gwargwadon yadda za mu iya. Allahu akbar. Ai kai ka san wannan, waɗanda suka yi wa Allah wannan abun, babu wani mutumin da zai iya kai su daraja kowaye shi. Saboda haka darajar sahabbai ba wai daraja ce ta karatu ba, duk karatunka sahabin manzon Allah ya fi ka daraja. Darajar sahabbai ba ta sallah ba ce ko azumi ko yaƙi ko wani abu, duk jarintakarka sahabban manzon Allah sun fi ka daraja a wajen Allah da annabin Allah. Kai duk abin da za ka aikata sai an yaga wa sahabbai kamsho daga wannan abun, saboda ba don tsayawarsu ba da jajircewarsu kai ba za ka san ma akwai musulunci ba, balantana haka karɓe shi. Allah ya saka musu da alkhairi. Darajar sahabbai ce ta sa Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani ya yi bayani a kansu ƙarara, ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Allah yake cewa sabiquna, waɗanda suka yi wa kowa fintinkau, ba guru ba laya, sai kawai manzan Allah ya zo sun yi wuf, sun yi maza-maza sun karɓe shi, sun yadda da saƙonsa, kuma sun ba da kansu da abin da suka mallaka a kan annabi sai ya isar da saƙon Allah. Wannan tsayuwar da suka yi ta alif cewa sun yadda za su yi, kuma sun yadda abin nan sai annabi ya isarwa mutane da aljanu kamar yadda Allah yake so, wannan ita ce babbar darajar su. Sun ga annabi, sun karɓi addini wajensa, sun taimaka masa. Wasu sun rasa ransu akan wannan aikin, wasu sun rasa dukiyarsu akan wannan aiki, wasu sun rasa mutuncinsu. Ka duba irin abin da Sayyidi Umaru yake cewa lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya. Annabi ya ce zo in aike ka Makka ka gaya masu ba yaƙi na zo da su ba, na zo ne in yi umra kawai.
Me ya gaya wa Annabi? Ya ce, Annabi, ban ƙi ta taka ba, kuma ba inda za ka aike ni in kiya, amma nasara ake so a samu. Annabi, Makka gaba ɗaya ba wanda muke shiri da shi, na ɓata da kowa a kanka, a kan addinin Allah. To ya za a yi a kai wannan daraja? Manzo Allah ya ce, to yanzu ya kake ganin za a yi? Ce, abinda nake ba da shawara Annabi, Sayyidi Usmanu shi za a tura, saboda shi ne suke da shiri da danginsa. Haka aka yi ko aka tura Sayyidi Usmanu. Haka dai in ka ji labarin sahabbai ɗaya bayan ɗaya, shi ma Sayyidi Usmanu da ya je ai yayi rawar gani a wajen, duk da cewa bai ɓata da 'yan uwansa ba, suna shiri. Suka ce, to kai ka je ka yi ɗawafi, mun yarje maka. Ce, Ka'abar da Annabi bai yi ɗawafi da ita ba, Ka'abar da Annabi aka hana shi ya zo ya yi ɗawafinta, ai ba Ka'aba ba ce, ni ba zan yi ɗawafi ba. Kaga wannan ya yi rawar gani. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ce wa sabiquna, waɗanda suka riga kowa sallama wa Allah da annabin Allah, minal muhajirin, daga waɗanda suka tashi daga garinsu Makka suka tafi, ko kuma ma mutane irin su Salmanul Farisi, waɗanda suka sha cimirɗa, suka sha wahala, aka bautar da su, suka bar garinsu da gidansu da duk wani kayansu da abin da suka mallaka, ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan, a ƙarshe aka sai da shi, aka ce bawa ne, saboda kawai neman Annabi, saboda kawai sallama wa Annabi da addinin Allah. Ina kai za ka ce ire-iren wa'annan ka ce ka kai su daraja? Ai sai dai a darata su, Allah ya darata mutum. To wa'annan su ake cewa muhajiruna, wa'anda suka yi ƙaura irin wannan ƙaurar. Amma ita irin wannan ƙaura ta sahabbai tana da iyaka. Manzo Allah yana cewa la hijrata ba'da al-fath, babu hijira bayan an fatahu Makkata, amma sai dai hijira ta ma'ana. Al-muhajiru man hajara ma harrama Allah, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Muhajiri wanda ya ƙaura shine wanda ya ƙauracewa abin da Allah ya hana. Wannan mai hijira ne ta ma'ana, amma ba hijira wato irin ta sahabban Annabi ba. Ta sahabban Annabi, tun da aka yi fatahu Makkata, aka ce to duk wanda ma ya zo ya musulunta ko tasowa ya zo Madina ba muhajiri ba ne, saboda komai ya gama kammala, ko ka zo ko ka zo, tafiya za ta tafi ta Makka. Wal ansaru, da mutanen Madina waɗanda suka yi wa sahabbai rawar gani, saboda su ma sun karɓi addinin Allah, sun yadda da annabin Allah. Muhajiruna su ne suka yi abin tarihi wanda a duniya ba a taɓa yin irinsa ba. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga su muhajiruna ɗin nan suna cikin takura, mutum ya baro garinsu, ya baro ‘yan uwansa, ya baro dukiyarsa, ya baro duk wani connection da yake da shi a duniya, ya baro su, ya yanke, ya kama Allah da annabin Allah. Ba abin da ke gabansa sai abin da Allah ya ce, abin da annabin Allah ya ce, shi ne kawai. Ya manta da komai, ya haƙura da komai. Su ne muhajiruna. Manzon Allah ya ga irin wannan takura da suke ciki, sai ce to abin da za a yi, kai wani na haɗa ka yan uwantaka da wani, kai wani na haɗa ka yan uwantaka da wani, kai wani na haɗa ka yan uwantaka da wani, kai wani. Haka manzon Allah sai da kowa aka haɗa shi yan uwantaka da ɗan uwansa. To bara ka ji abin da su mutanen Madina suka yi wa yan uwansu muhajiruna. Wane kai, amma na ji daɗi wannan yan uwantaka da Annabi ya haɗa mu da kai, na ji daɗi, na karɓa, na yadda. To abin da za a yi, zo mu je, kaga wannan fulotai na ne, wanda ka fi so in baka da takarda, shikenan ka gina gida. Zo mu je, wannan rumfuna na ne, wacce kaga ka fi so zan baka ita, in sa in ba da takarda cewa ta zama taka. Zo mu shiga gida, wannan kaga mata na ne, wacce duk ka fi so ka gaya man ita, in sake ta ta yi idda ka aure ta. Wannan ba a taɓa ‘yan uwantaka irin wannan a duniya ba tun da aka yi ta, kuma an yi an gama kenan.
Saboda duk wani abin da zai haɗa ɗan adam da ɗan uwansa, wannan abin an ba da misali a kansa kuma an ci nasara. To bara ka ji tarbiyyar Annabi yadda suke. Wanda aka yi wa tayin sai ce, Allah ya sa maka albarka a cikin dukiyarka da iyalanka, ba zan karɓi gonarka ba, ba zan karɓi rumfarka ba, ba zan auri matarka ba, ka riƙe kayanka. Amma abin da nake so, nuna man ina ake nema, nuna man kasuwa. Kawai ya tsarin kasuwa ku yake, ba ka bani jari ba, a'a, nuna man kasuwa in shiga, da ko zan yi, me zan yi in sama wa kaina mafita. Manzo Allah ya ga cewa muhajiruna suna cikin takura, ansaru su ma wani abin kamar za a ɗora musu wani tashin hankali wanda ba su abin nan ba, saboda mutanen Makka sun ƙi su ƙyale Annabi ya zauna lafiya. Manzo Allah ya kira mutanen Madina, ya ce to ga wata shawara. Suka ce wacce ce, Annabi? Ya ce dabinan da muke da shi da amfanin gonar da muke da shi, za mu ba da wani percentage ga mutanen Makka su shafa mana lafiya. Sabon mutanen Madina suka ce, Annabi, wannan umarni ne daga Allah ko ra'ayi ne naka, shawara ce? Ya ce a'a, wannan shawara ce, saboda na ga kamar na kawo maku rigima da tashin hankali. Suka ce, Annabi, in dai shawara ce, mun gode. Mutanen Makka su sun san dabinan garin nan namu ba za su ci shi ba, sai dai su siya ko kuma in suna matsayin bakinmu. Amma haka kawai don tsoronsu, don tsoron wani abu nasu, wallahi Annabi, dabino ɗaya ba za a ba su ba. Su zo mu gwabza, maza ne su, mu ma maza ne. Ka duba irin wannan abu. Suka ce ba za a bayar ba, wannan Annabi matafiyan nan tasa a kanta za a tsaya, wanda ya yadda a tafi da shi, wanda ya kira, wanda ya kiya, tafiya ta tafi ta bashi. Jama'a, kada ku ce ne muku fifa iya koma baya. Ban gaya muku yadda su mutanen Makka suka gaya wa mutanen Madina da suka yi wannan. A na faɗa ashe cewa sun ce da su Allah ya maku albarka, ba su karɓa ba. To bayanin da nake so in yi a nan, Hausa suna cewa ido ba mudu ba ne, amma ya san kima, ya san daidai. Idan da abin Allah ya sauke sun yadda gonar tasu sun raba, ko matan nasu sun aura, ko to ai kaga akwai wani ɗan ɓirɓishin ƙaiƙai da wani ɗan ɓirɓishin ƙura wacce za ta shafi ‘yan uwantaka a cikin Allah. To su kuma saboda ƙwarewa da samun tarbiyya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce su riƙe kayansu. Saboda me? Ɗan adam in kana son ka zauna lafiya da shi, kakka nuna kana son abin hannunsa. Wannan malamin Hariri yana cewa wala tarju wuddan mimman yara annaka muhtajun ila falsihi. Kada ka taɓa zaton soyayya da ƙauna ta saboda Allah ga wanda yake ganin kana buƙatar kuɗinsa. Ba soyayya tsakanin wanda yake buƙatar kuɗi da wanda zai ba da kuɗi. Wannan ita ce maganar gaskiya. Wani mutum wata rana ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, manzon Allah, ina so a gaya man abin da in na yi shi Allah zai so ni ko mutane za su so ni. In ba Annabi ba, za a yi wannan tambayar ya ba da ansa? Sai shi kadai a duniya. Manzo Allah ya ce to izhadi dunya yuhibbuka Allah wa zahad fi ma aidin nasu yuhibbuka nasu. Ka guji duniya, Allah sai ya so ka. Ka guji abin hannun mutane, sai mutane su so ka. Kaga ashe waccan maganar ta Hariri mai mukama da ya faɗa, ashe magana ce gaskiya ce, tun daga hadisin Annabi ya tabbatar da ita. To kaga ashe abin da sahabban Annabi suka yi yayi daidai, tarbiyya ce ta musulunci, tarbiyya ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma sun aikata abin da ya kamata kuma an zauna lafiya. Allah ya saka musu da alkhairi. To waɗannan su ne muhajiruna da ansar. Baiwar Allah ba ta da iyaka.
Kada ka taɓa zaton baiwar Allah don suwa na sun kwasa za su iya kwashe ta. A'a, baiwar Allah ta yalwaci koma, ta yalwaci kowa, ta yalwaci komai. Akwai wani bawan Allah ake ba da hikaya, sahabi ne amma ga dukkan alama ya ɗan kwana biyu. Yana shigowa masallacin manzon Allah ya matsu, kuma al'adar mutane wanda ya ɗan kwana biyu shine bai iya riƙe fitsari. Kuma shi fitsari idan aka ji shi ko bayan gida to babu wata magana, a yi shi shine zaman lafiya. Bawan Allah nan yana zuwa sai ya samu wata kwana kawai sai kama fitsari sha. Sahabbai suka ce me za su masa ba tsawa ba, kai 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 kai. Manzo Allah ya ce ku bar shi ya gama. Sai da ya gama fitsarinsa a masallaci, sai manzo Allah ya ce to ku samo gugan ruwa ku zuba, kun tsarkake gurin. Manzo Allah ya ce bawan Allah, masallaci ba a yi shi ba dan fitsari, an yi shi ne dan a yi sallah, a karantar da addinin Allah, a ambaci Allah. Dan haka aka yi masallaci, saboda haka kada ka koma. Ya ce to annabi. Mutumin nan ya je alwala ya yi sallah, ya ɗaga hannu ya ce Allah, da ni da annabi Muhammadu mu kaɗai ka ji kanmu, kakka ƙara kowa. Manzo Allah ya ce ai ka tara abu mai yalwa, ni da kai ya za mu yi da rahamar Allah? To kaga wannan shi yake nuna cewa rahamar Allah tana da yalwa, dan wani ya kwasa ba zai iya kwashe ta ba. Wa'annan muhajiruna da ansar da Allah ya faɗa sai ce wallazina taba'uhum, da ma wa'anda suka zo daga bayansu suka bi su, amma bi hisanin da kyautatawa. Kaga in ana magana kyautatawa akwai munanawa? Babu munanawa. In ana buƙatar ka bi mutum, ka bi mutum, akwai cin mutunci a ciki? In aka ce ka bi mutum akwai taɗiyar kafa a ciki? In aka ce ka bi mutum akwai tuhumar mutum a cikin wanda kake bi? Babu. In ga tsakanin wanda ake bi da wanda ke bi akwai tuhuma, to tafiyar ba daidai ake yin ta ba. In aka ce ka bi mutum, ka bi shi sak, shi kenan sai tafiya ta yi ta tafi daidai. Allah ya ce wallazina taba'uhum, da waɗanda suka bi su bayan sun wuce ko suna nan, bi ihsanin da kyautatawa, to da su da su da su uku kenan ko, to radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su, waradu anhu, su ma sun yadda da Allah. Ita baiwar Allah abin da yake nuna mana cewa Allah ya wadata gabarin kowa, gabarin komai. Kaji sai ya yadda da kai za ka yadda da shi. To ashe shi ya ƙare ka, ba kai ka ƙare shi ba. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, waradu anhu, suka yarda da shi. To ashe da Allah yake karuwa da biyayyar mutane ko da wani aiki nasu, da sai a ce radu anhu wa radiya anhum. To amma da yake shi Allah shine yake ƙarar da mutane, yake ƙara mutane, sai ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su kuma sun yarda da shi. To wannan kawai idan ka ɗauka radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, waye ya samu wannan garantin? Sai sahabban manzan Allah, sai ko waɗanda suka bi su da girmamawa da daratawa, babu cin mutunci, ba zagi, babu kuma tuhuma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa adda lahum, bayan ya yadda da su da su da su da su ɗinnan, ya tanada musu jannatan, aljannatai, tajari ta wacce ƙoramu take gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha abadan. Ba wai magana ce ta kwana ɗaya, kwana biyu, wata ɗaya, shekara ɗaya, shekara 10, shekara 100, shekara 1000, a'a, abadan. Allah kaɗai ya san ran da wannan abadan ɗin za ta ƙare. Zalika, mutum ya samu wannan a duniya, Allah ya yarda da shi, ya yarda da Allah, ya je lahira ya samu gidan aljanna. Alfawzul azim shine babban rabo, Allah ka azurta mu da shi. Wannan shine yabo da kuma girmamawa da namba girma, wato abin da ake cewa medal ko kuma lambar girmamawa, abu namba ta girmamawa da aka baiwa sahabban manzan Allah ta ɗaya. Lamba ta biyu da Allah ya ba su, ya ce Muhammadun Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا. Yace Muhammadun mai wannan sunan Rasulullah, manzon Allah ne. Kaga a nan wato dalilai ne suka riginginto, dalili ne ya taso gagarumi har ya sa Allah ya faɗi sunan Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara wa Maulana Shehu Ibrahim yadda yake cewa a cikin yaban da yake yi wa manzan Allah, ya ce inna khatamal anbiya'i faqa arsalan biya'i. Allah ya ƙara maka yadda shehu. Ya ce inna khatamal anbiya'i, ce kamakon annabawa shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, faqa arsalan, ya bizbizci dukkan annabawa, biya inda ya ta kira da Allah ya yi wa annabawan. Allah tabaraka wa ta'ala ce ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata. Uskun anta uskun anta wa zawjukal jannata, ka zauna aljanna da kai da matarka. Kaga sai aka ce ya Adamu, aka kira sunansa, ba a ce ya Nabiyallahi Adamu ba ma, sai aka ce ya Adamu. Annabi Nuhu sai aka ce ya Nuhu bi salamin anta wa man ma'aka. Annabi Nuhu, a dare lafiya, a sauka lafiya, kai da mutanenka. Kaga ba a ce ya Nabiyallahi Nuhu ba, sai aka ce ya Nuhu, ya Isa, ya Musa, ya Ibrahim, ya Yusuf. Duk haka Allah yake faɗar sunan kowane annabi gaya in maganar a iya faɗar haka. Shi ya isa ya faɗa haka, amma mu ba za mu iya faɗar sunan annabawa gaya ba. Dukkansu sai mun haɗa kalma ta respect, kamar yadda babanka ba za ka kira sunansa ba in dai kana da mutunci. Kai mutum ko sunan babanka ka yake da shi ba za ka rinka faɗa sunansa ba in dai kana da mutunci, ka samu tarbiyya ta girma, sai dai ka ce mai sunan baba ko mai sunan baba. To balantana annabawan Allah, ai ko da yaushe kai faɗi sunan sai kai alaihi salatu wassalam. To amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba inda Allah ya ce ya Muhammadu, saboda ya koya wa mutane girmama shi, shi ya so mu girmama shi. Sai dai idan waje ya zo wato wajen katankatana, waje wanda yake mai wahalar fita, in ba an yi irin wannan bayanin ba sai a kawo sunansa. Ai wasu cewa suke ba Allah ne ya aiko shi ba, wasu cewa suke ai aljani ne yake kawo masa, wasu cewa suke boka ne, wasu cewa suke son girma ne, wasu cewa suke kaza kaza ne. To duk jafa'in da ka sani an jefa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi, to wannan kalimar ita ta wanke shi tsaf tun daga lokacin da Allah ya faɗe ta har tashin kiyama. Muhammadun, sai Allah ya ce Rasulullah. Muhammadu shi kadai ne a Makka, Rasulullah manzan Allah ne. Akwai shaidar da ta kai shaidar irin shaidar Allah? Babu. Sai Allah ya ce wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi su ne wa? Su ne sahabbai. Ashidda'u alal kufari, ba sa saurara wa kafirai. In dai kafiri ne duk kuɗinsa a banza, ba za su saurare shi ba. Duk ƙarfinsa a banza, duk wani girmansa kuma duk rashin mutuncinsa, wallahi su sun iya, sun shirya. Ashidda'u alal kufari, ba sa saurara wa kafiri. Ruhama'u bainahum, amma tsakaninsu mutunta juna, ba kyarar juna, ba hantarar juna, babu kanin kyashi akan abin da Allah ya ba juna, babu neman toshewa juna hanyar daraja ko mutunci ko samun wani abin duniya. Allahu akbar. Kai da jin wannan sifofin ka san sifa ce ta zababbun Allah. Allah ya ƙara yadda da su. Ruhama'u bainahum, suna masu jin kai tsakaninsu. In aka ce jin kai, akwai girmamawa a ciki, akwai taimakawa a ciki, akwai ƙauna a ciki, akwai bincikar mai wane yake ciki, ya wane yake. Allah Allah kake kaga dan uwanka ina zaka taimaka masa. Allah Allah kake kaga dan uwanka ina zaka ciccida shi ya sama. Allah Allah kake kaga dan uwanka ina zaka buɗa masa. Allah Allah kake kaga dan uwansa ya za kai ka taimaka masa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ɗayan ku bai zama mumini sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so ga kansa. Allahu akbar. Musulunci kai ne addini, kai ka san mutane, kai ka iya tsara yadda za su tafi daidai. Yanzu dan Allah, wannan maganar da Annabi ya faɗa, da cewa aka yi ɗayanku ba zai zama mumini ba sai ya raba abin da yake da shi ya ba ɗan uwansa, tafiya za ta yi? Kaga tafiyar ba za ta yi ba. Kawai abin da ake so, in kaga Allah ya bashi, kai murna da ya bashi. In kaga bai da shi, kai burin ya samu. Wannan fa abin da ake magana kenan, abin da ake magana kenan. To yau ba haka muke ba. Yau in ka ga mutum ya samu abu, baka san yadda ya samu ba, ba kai ka bashi ba, amma zuciyarka tana tukuki, tana hayaki, tana zafi. Allah Allah kake yi, baka san yadda aka yi ba. Allah Allah kake kai da za a biye maka ya ma rasa shi ne abin da kai ka so. Allah Ubangiji ka ba mu halaye irin na sahabbai. Amin ya Allah. Wannan ita ce girmamawa ta biyu da Allah ya yi wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Alqur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah yake cewa haƙiƙa Allah ya yadda da muminai. Idh yubayi'unaka, kaga waɗannan muminan suwa ake nufi? Ana magana ne da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ake cewa Allah ya yadda da su. Idh yubayi'unaka, yayin da suke mubaya'a da kai, tahta shajara, ƙarƙashin bishiya. Anan wannan aya tana komawa magana da na tuna mana ɗazun ne, shawarar da sai dai Umar ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta wanda zai je Makka ya gaya wa mutanen Makka ba da rigima Annabi ya zo ba, Annabi ya zo ne ya umra kawai ya koma. Sai dai Usmanu ya je Makka, an tarbe shi, an yi mara balale da shi. Amma me ya faru? Kwatsam sai Shaidan ya ba da wata sanarwa. Shaidan, Allah ya kiyaye mu da sharrinsa, Allah ya tsare mu da sharrin shaidan, saboda shaidan yana tare da mutane, yana shiga cikin jikin mutane, yana shiga cikin mashigar jini, shaidan zai iya kurɗa nan gurin. Inna shaitana yajri majrad dami, wato shaidan yana shiga a cikin mutum ta inda jini yake kurɗawa. Ma'ana wannan ana nuna mana shaidan zai iya shiga cikin idanka ka rinka kallon abin da Allah ya haramta. Shaidan zai iya shiga cikin harshenka kai ta faɗar abin da Allah baya so. Shaidan zai iya shiga cikin kunnenka kai ta jin abin da Allah baya so. Shaidan zai iya shiga cikin hannunka kai ta aikata abin da Allah baya so. Shaidan zai iya shiga cikin farjinka kai ta aikata abin da Allah baya so. Shaidan zai iya shiga cikin cinka kai ta aikata abin da Allah baya so. Shaidan zai iya shiga cikin kafarka kai ta aikata abin da Allah baya so. Allah ka kiyaye mu da sharrin shaidan. To shikenan, shaidan sai ya kwatsa magana, sai ya zo ya gaya wani, wani ka san abin da ake ci ko? Ya ce a ban sani ba. Ya ce ai an kashe Sayyidi Usman. Kai, sai mutumin ne ya baza, me kace? Ya ce ai an kashe Sayyidi Usmanu. Shi yana ganin shaidan, shaidan yana gaya masa. To wannan kai me kace? Kace an kashe Sayyidi Usmanu. Sai wani ya ji, wani mai kace? A'a, wannan ya ce da wani, wannan ya zo ya ce da ni an kashe Sayyidi Usman. Shikenan sai wani ya gaya wannan, sai wani ya gaya wannan, sai kafin kyaftawa da bismillah magana ta fantsama, ta cika abin wato bataliya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Magana har ta kai wajen Annabi. Manzan Allah ya ce a'a, a'a, haka kafirai za su yi mana? To ba za mu yadda ba. In dai sai tabbata sun kashe Usman, wannan hannun Usman ne, na yi masa mubaya'a. Allahu akbar, Allahu akbar. Annabi baya son ya ce ba a kashe Usmanu ba, domin in ya ce haka sahabbai ba za su samu wannan ladar ba, sahabbai ba za su nuna wa Allah sadaukarwa ba. Ya ce wannan hannun Usman ne, wannan hannuna ne. Shi kenan kowa sai ya dora, ni ga hannuna, ni ma na yadda, ni ma na yadda. Allah ya ce to hannun Allah shine kan wannan hannun.
Shi ma Allah ya yi mubaya'a a je a fanso Sayyidi Usmanu. To kaga irin wannan lamari, irin wannan daraja wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba sahabbai, to sai a ce babu ko shakka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna da girman da wani baya da wannan girman kowaye. Banda wannan, malamai ba su bin ƙididdiga da kuma sintiri da kai da kawo a cikin Alkur'ani sun ce ire-iren waɗannan ɓuraguzan maganganun, ire-iren waɗannan fitattun bayanan, Allah ya yi wa sahabban manzan Allah har waje 100. Allah ya masa wannan kirarin da girmamawar da daratawar da gabatarwa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka, yan uwa, ga dukkan alama ana nuna man abokin aikin namu ya yi kusa da ya zo mana. Saboda haka nake fata Allah Ubangiji ya sada mu a wani shirin ta inda zan ci gaba da tunatar da mu daraja da kuma girma da daraja ta wa'annan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu halaye irin na sahabban manzon Allah. Allah ka ba mu sadaukarwa irin ta sahabban manzon Allah. Allah ka yadda da mu irin yadda da kai wa sahabban manzon Allah. Allah, abun wajenka ba karewa yake ba, abin da kai masu ainihin wato ba daga su ka gama ba. Allah, Allah ka yadda da mu kamar yadda ka yadda da su. Allah ka ƙara mana albarkarsu. Kuma wannan gidan rediyo mai albarka wanda yake yada waɗannan shirye-shirye na wayar da kan al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya yawaita mana ire-iren su masu sha'awar addinin Allah da yaɗa wa bayan Allah addinin Allah. Allah ya karɓa mana, ya karɓa musu, ya karɓa wa duk wanda yake ba da gudunmuwa wajen wayar da kan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ilmantar da su abin da Allah ya ce ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Minti nawa?
20 da 32 mai.
Wonderful. To, to, to.